محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wanda ya zo daidai da 27 ga watan 4 miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan bain al hanyoyin samun ilimi, hanyoyin da mutum yakan san abu, yakan san shi in ma ta hanyar alhis, wato abin da zai gani ko ya ji ko ya taba ko ya ɗandana, ko kuma ta hanyar khabar, abin da za a bashi labari ya yarda da mai bashi labarin, ya gamsu da abin da ya faɗa masa, wa in ma ta hanyar nazar, wato ta hanyar kiyasi, ya yi amfani da nazarinsa da kiyasinsa ya gano cewa abu kaza yana da abu kaza, yana amfani guri kaza, ko shine kaza. Wannan duk hanyoyi ne guda uku wanda ta nan ne ake tabbatar da abu. To Ibn Taymiyyah ya kwararo da zance har ya zo game da waɗanda suke da'awar mukashafa. Suke da'awar mukashafa cewa an yaye musu, sun ga wani abun da ba kowa ya gani ba, ko sun jiyo wani abun da ba kowa ya jiyo ba, wanda shedan yake amfani da wannan hanyar yake batar da mutane da dama. A baya can ya batar da mutane da dama, kuma yana ci gaba da batar da su ta wannan hanyar, ta hanyar ya riƙa saƙa musu wasu abubuwa a tunaninsu, ƙwaƙwalwarsu, su riƙa gane-gane, kuma su riƙa ɗaukan abin da yake nuna musu ɗin gaskiya ne. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Kullum suna ƙara kawo musu ɗauki da taimako, amma a cikin ɓata, sannan ba sa ƙaƙƙautawa. Wannan ɗabi'a ce ta shaiɗanu, kuma hanya ce ta ɓatar da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta wa ɓata. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Saboda shaidanu suna bin hanyoyi daban-daban na ɓatar da mutane. Daga ciki akwai yi musu ‘yan maganganu, su riƙa jin ‘yan miliyoyi, ko su riƙa nuna musu wasu ‘yan gane-gane. To daga nan mutum in ya ruɗu, ya yarda da abin da ake ce masa abu kaza ne, to shi kenan an ɗauko hanyar ɓatar da shi. Haka da dama daga cikin waɗanda suka riƙa da'awar walittaka, su waliyan Allah ne, sannan kuma aka riƙa samun wasu abubuwa na saɓan Allah a tattare da su, na saɓa wa shari'ar Allah, na saɓa wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na mata zaƙon ƙasa. Za ka samu cewa daga haka suka fara, daga wannan 'yan gane-ganen da 'yan jiye-jiye, daga nan ne suka fara samun taɓewa, daga nan ne suka fara zamewa. To shine Ibn Taymiyyah yake gaya mana cewa irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kan mu ɗauka cewa ko da yaushe ƙarya suke yi. Ba wai ƙarya suke yi na abin da suke cewa sun gani ba, suna iya su ga abin. Mun san da cewa akwai waɗanda za su iya yin ƙarya, musamman yanzu da ƙaryar ta zama arha, kowa ya iya ta kuma baya jin tsoronta. Amma a da can ana samun waɗanda suke faɗar cewa sun ga kaza, sun ga kaza, kuma da gaskiyar sun gani. To amma yadda suke zaton abin ba haka yake ba. Sheɗan ne ya yi amfani da su, ya nuna musu wani abu wanda ba shi ne ba, ya kuma ƙawata musu abin da yake ɓatacce. To shine a nan malam yake ci gaba da wannan zance, yake cewa wa haula'i alladhina lahum mukashafatun wa mukhatabatun. Waɗannan waɗanda suke cewa ana musu kashafi, wato ana yaye musu wani abu wanda yake ɓoye, suna hango shi. Wa mukhatabatun, ko ana musu wasu maganganu, suna jin wasu muryoyi, ana ba su wani umarni wanda ba kowa yake jin muryar ba sai su. Wa yasma'una ma la wujuda lahu fi ma lahu wujudun fil kharij wa ma la yakun mawjudan illa fi anfusihim ka halin na'imi. Suna jin abin da babu shi, abin da akwai shi fil khariji, ko dai a gasken sun gamu da wani yayi magana da su, ya ce da su shi Annabi ne ko shi mala'ika ne ko shi waliyi kaza ne, da gasken sun gan shi a fili. Wa ma la yakunu mawjudan illa fi anfusihim, ko kuma a'a, kawai haka nan kwakwalwarsu ta riƙa nuna musu wani abubuwa wanda babu shi a fili. Su za su ce maka gashi nan suna ganin sa, amma a gasken babu wani abu da ya bayyana. Wato shaidanin da suke batar da su suna amfani da waɗannan hanyoyi biyu, ko dai su bayyana ƙarara su gan su ido da ido, ya zo ce da kai shi Khadir ne ko shi annabi ne, ya saboda haka ya zo maka da wasu riddai ko wasu abubuwa waɗanda zai ce ka bauta wa Allah da su. Saboda haka ya fito a siga ta mutum, ila za ka gan shi da fararen kaya da farin gemu da waye da waye da waye, sifa ta kamala, ka yadda cewa eh, da gaskiyar ka gani ya bayyana. Ko kuma a'a, ya riƙa saka maka abin a ƙwaƙwalwa, wanda yake tare da kai ba zai ga komai ba, amma kai kana cewa gashi nan, gashi nan, kai baka gan shi ba, gashi nan, alhalin kawai a kwakwalwarka yake. Wani da yake kusa da kai ba abin da zai gani, kwakwalwarka ce kawai ta juye take nuna maka wannan abin da kake cewa ka gani. To shine yake cewa ma lahu wujudun fil khariji wa ma la yakunu mawjudan illa fi anfusihim, ka halin na'ibi, kamar mai bacci, bacci da zai kwanta bacci ya fara mafarki mafarki, a cikin mafarkinsa ba abin da ba zai iya gani ba, amma shi kaɗai yake ganin su. Wanda yake tare da shi a ɗaki suna kwance ba zai ga wannan abubuwan ba. Wa hadha ya'rifuhu kullu ahadin, wannan abu ne da kowa ya san da shi. Walakin qad yarawna fil kharij ashkhasan yarawnaha iyanan. A fili suna iya ganin wasu mutane da za su gan su ido da ido. Ya fita bayan gari ya ƙauracewa al'umma da sunan zai je ya khalwa, to lokacin shaidanan su bujiro masa don su batar da shi. Haka sai shaidan ya zo masa a wata sifa da zai ganta sifa ce ta kamala, duk da cewa shaidan ba zai iya zuwa a sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ya so batar da shi zai iya zuwa ya ce masa shine Annabi Iliyasu ko shine Al-Khadir, ko ya faɗo wani shehinsa da yake girmamawa ce shine wannan shehin. Sai zo masa a zahiri ya gan shi gashi ƙuƙaro ya bayyana masa a fili. Ko a kwanan nan na ga wani shehi yana ɗaure, amma ya ce ya ga shehinsa ya zo gurinsa kuma ido da ido. To tana yiwa da gasken ya gan shi, amma me ya gani? Shaidan ne. Tana yiwa kuma kawai ya faɗi haka ne don mutanensa su ƙara ƙaimi wajen girmama shi. To so saboda haka sukan fito musu a fili. Shine nan yake cewa walakin qad yarawna fil kharij ashkhasan yarawnaha iyanan wama fi khayal al insani la yarahu ghayruhu. Amma abin da a kwakwalwarsa kawai yake, to su kaɗai ne za su ce sun gani, wani ba zai gani ba. Wanda abin da yake a ƙwaƙwalwa, wato shedanu sun juyo masa kwakwalwarsa, saboda haka yana gane gani, zai riƙa cewa gasu gasu, amma ba wanda ya gani sai shi. Wa yukhatibuhum ulaika al-ashkhas, waɗannan mutanen da suka gani ko dai a zahiri ko kuma a kwakwalwarsu, sai su ji suna magana da su. Shikenan sai su laƙana musu wasu wuriddai, wasu nau'ukan salati, su ce ga wani salati ya fi duk wani salati da aka yi a duniya. Ce masa ga wani salati in ka yi shi guda ɗaya, to duk wani salati da aka taɓa yi a duniya ya doke shi, ko ya fi salatin da Annabi yake yi, ya fi salatin da sahabbai suka yi, ya fi salatin mala'iku. Duk wani salati waqa'a fil kauni, wani salati da aka taɓa yi a duniya ko a cikin halittu duka, wato salatin mala'iku da na mutane bai kai shi ba. Ko idan kai kafa ɗaya daidai yake da sauka Alƙur'ani sau 6,000. To kaga wannan abin zai yiwu ka gan shi ɗin kuma ya gaya maka haka ɗin, amma gaskiya ya gaya maka. Wa yukhatibuhum ulaika al-ashkhas, waɗannan mutanen su yi magana da su. Wa yahmilunahum wa yadhhabuna bihim ila Arafatin fayaqifuna biha. Wasu ma idan suka so suka ɗauke su daga garin da suke su kai su Arfa, ana tsayuwar Arfa. Saboda haka sai su ɗauke shi, tunda aljanu ne, Cikin ɗan lokaci kaɗan sai su qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Saboda ka tafiyar su ba irin tafiyar jirgi bace ko wani abin nan. Cikin ƙanƙanin lokaci sai su je da shi, shi ma je ya tsayawa Arfa kuma su da shi a ran nan. Kaga bai ɗau ihrami ba, bai yi niyya ba, kuma da ya dawo bai zama Muzdalifa ba, bai yi zaman Mina ba, bai yi tawaful abin nan, tawaful ifada ba. Amma an zo da shi yana tutiya cewa da shi aka yi tsayuwa Arfa. Kaga tsayuwar shedanu yayi, ba tsayuwar Arfa ba. Fa yaqifuna biha wa imma ila ghairi Arafatin, ko su ɗauke su kai su can wani garuruwa da ba Arfat ba. Ce a taku ɗaya sai su gansu a guri kaza, su je sun kulla mitin ko sun yi wani abu. Ya haɗu da wata majalisa ta waliyai, sun je sun yi tattauna harkokin al'umma da abubuwan da suke gudana a cikin abin da rayuwar ɗan adam, da abubuwan da suka yadda a saki da wanda ba su yadda ba. Wa yatunahum bi dhahabin wa fiddatin wa ta'amin wa libasin wa silahin wa ghairi dhalika. Kuma waɗannan shedanin su za su riƙa kawo musu, su kawo musu zinari, su kawo musu azurfa, su kawo musu abinci, su kawo musu tufafi, su kawo musu makamai. Duk suna yi. Za su je su sato daga wani wuri su kawo musu. Alhallaj yana daga cikin abin da ya ruɗi mutane da shi. A lokacin da babu wani ɗayan itatuwa, ba lokacin kakarsu ba, sai a ga zo a same shi da su yana ta ba mutane. An ja ibo masa su daga wasu ƙasashe, ko kuma abin da ba a samun shi a garin, kawai shi a zo a same shi a gabansa. Anna laki haza, qalat huwa min indillahi wa huwa min indi shaytan. To yayi wannan burgar. Saboda haka za su riƙa taimaka masa, suna zuwa suna ebo masa su. Kuma dai yawanci na sata ne, ai na mutane ne suke kwasowa, je gonakin mutane su kwashe musu. Saboda kayan sata suke kawo musu. Abin nan, aljani wani aiki ya samu gwal haƙo waye ko meye, na sata ne. Haka nan kuɗin da zai kawo da makaman da suka duk na sata ne, sai su riƙa kawo musu. Wa yakhrujuna ila an-nasi wa ya'tunahum aidan bima wa yakhrujuna ila an-nasi, fito zuwa ga mutane, wa ya'tunahum aidan bima yatlubunahum mithla man yakunu lahu iradatun fi imra'atin aw sabiyyin fa ya'tunahu bidhalika. Sannan in suna da wata buƙata da suke so a kawo musu, akwai wani yaro da suke so a ɗauko musu, ko kuma a kawo musu wata mace, to su za su je su kawo musu wannan yaron ko su kawo musu wannan mace. Duk sun yi masu irin wannan hidimar. Imma mahmulan fil hawa'i, ko dai su ɗauko shi a cikin iska, su yi tafiyar iska da shi su kawo shi gaban wannan da yake neman kawo masa shi. Wa imma bi sa'yin shadid, ko kuma su yi wato su yi fafutuka mai tsanani wajen kawo shi din, ta hanyar su taho da shi ko da a ƙasa ne, su kawo shi har su iso da shi gurin wannan da ya buƙaci a kawo masa shi. Wa yukhbiru annahu wajada fi nafsihi min al-ba'is al-qawi ma lam yumkinhu al-maqam ma'ahu. In ya zo gaban shi wanda ake so a kawo mashi, ce aka yi ka zauna, ya ce kawai je yayi, ba zai iya zama ba sai ya zo. Saboda haka haka zai taso daga wuri mai nisa, sun saka masa wannan jin a zuciyarsa. Saboda haka sai ya ji kawai gurin wane yake so tafi. Saboda haka ya tashi, bai da kuɗin mota, bai da kuɗin abin hawa, haka zai taka a ƙafa ya ta tafiya har sai ya je gurin wannan mutum. Saboda ya riga an riga an sa masa a zuciyarsa cewa sai ya je gurin wannan mutum. Don haka ko su ɗauko shi a iska ko kuma su kinsa masa wannan abin a zuciyarsa. Saboda haka ya ji ba zai iya zama a inda yake ba, dole ya tashi ya je ya nemi wannan mutum duk inda yake a duniya sai ya je gurinsa. To duk suna yin wannan hidimar ga mabiyansu. Aw yukhbiru annahu sami'a khitaban, ko kuma ya gaya masa cewa ai yana zaune kawai ya ji ana kiransa cewa wane wane ka je, wane yana neman ka, wane ka tashi ka nufi guri kaza, ka nufi gari kaza, wane yana son ganin ka. Kawai haka zai ji wannan muryar tana kiransa, haka kuma zai tashi ya tafi. Wa qad yaqtuluna lahu man yuridu qatlahu min a'da'ihi aw yumarridunahu. Suna iya amfani da waɗannan shaiɗanin su sa su su kashe musu wanda suke so su kashe daga cikin maƙiyansu, ko kuma su sa shi rashin lafiya. Saboda haka duk suna amfani da su ta wannan nahiyar. Wato suna amfani da waɗannan iskokai, waɗannan aljanu, waɗanda suke hidimta musu don su ɓatar da su. Wato su aljanun ba wai suna hidimta musu ba ne kawai saboda tsabar ƙauna, a'a, don su taimaka wajen ɓatar da su. Shine yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Taimaka musu suke amma cikin ɓata don su ɓatar da su. To su kuma za su riƙa nuna wa mutane cewa karama ce, karama ce Allah ya ba su, tare da cewa aljanu ne ke hidimta musu don su ɓatar da mutane. Fa hadha kulluhu mawjudun kathiran. Ibn Taymiyyah ce duk wannan akwai shi kuma da yawa. San a lokacin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana rayuwa a Dimashq a Syria, a daidai wannan karnin na takwas da Ibn Taymiyyah ya rayu a cikinsa, ƙarni da yake cike da bidi'o'i da ɗariƙu da ɓata iri-iri, musamman a garin da yake Dimashq. Abin nan gabaninsa Muhiddin Ibn Arabi a nan ya zauna, saboda haka ya sun riga sun yaɗa ɓarna. To waɗannan ‘yan bid'a nan waɗanda suke da awar tasawuf, waliyansu sun riƙa cikin harkar sihiri, sun riƙa cikin harkar sihiri da ta'amuli da aljanu, ta'amuli da abin nan. Wanda duk zai karanta tarihin waɗannan mutanen zai ga cewa lalle suna ta'amuli da sihiri, irin su Hallaj, irin su Ibn Arabi, suna ta'amuli da sihiri, suna ta'amuli kuma da aljanu. Don haka suke nuna wa mutane ababen mamaki wanda yake sa mutane suna zaton cewa waliyai ne masu karama, alhalin ba karama ba ce, aiki ne na shaidanu, aiki ne na aljanu waɗanda suke yi musu wannan abin don su batar da mutane. Shi ne malam ya ce fa hadha kulluhu mawjudun kathiran. Ibn Taymiyyah yana baka labarin abin da ya gani da idansa. Yan ɗariƙar Rifa'iyya wanda ya zauna da su a nan cikin Dimashq, ya ga yadda suke rufa'ido, ya ga yadda suke saddabaru, ya ga yadda suke mu'amala da aljanu. Ya yi karan batta da su da yawa akan wannan. Saka ba wai labari ne ake bashi yake gaya maka ba, a'a, abu ne da shi ma ya rayu cikin waɗanda abin suke gudanar da abin. Ya sha zuwa ya samu irin waɗannan sun tara mutane suna yawo a sama, sun tashi kamar iska suna yawo a sama, mutane an yi dandazo ana kallon su, a zuwan cewa ga su saboda tsabar karama ga da suke tashi a sama kamar tsuntsaye. Ibn Taymiyyah zo ya karanta Ayatul Kursi, mutum ya faɗo. To suna irin wannan, saboda haka in suka san yana guri ko wani wanda yake zai karanta wani abu na Alkur'ani sanda suke wannan bikin, to ba za su yarda su tashi sama ba. Duk wanda ko ya tashi sama zai sha ƙasa. Dan ƙarshe aljanin da zarar aka fara ambatan Allah, aljanin sakin shi suke su gudu. Daman su suka riƙe shi a sama yake yawo. To da an fara karanta Ayatul Kursi ko qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, sai su sake shi su gudu. Suna sakin shi kuma faɗuwa zai gudu. To shi yasa ba sa yadda. To haka nan ‘yan Rifa'iya da suke shiga wuta su abin nan, Ibn Taymiyyah ya sha kalubalanta su, ya ce a zo a yi abin nan ɗin shiga wuta ɗin, a yi gasar shiga wuta ɗin, shi ma zai shiga, amma ga sharaɗi, a kawo ruwa da sabulu, kowa ya yi wanka kafin a shiga. Ya san abin da suke shafe jikinsu da shi. In suka shafa jikinsu da wannan abin, da zarar suka shiga to wuta ba za ta ƙona su ba daidai wannan lokacin da abin yake jikinsu, tunda ba zama za su yi a wutar ba, shiga za su yi su wuce. Sai ce amma da sharaɗi kowa ya yi wanka, in ka shiga ni ma zan shiga. Yasa aka kira mai gari, ya ce mai gari ya halarta, amma suka ƙi yarda su zo saboda sun san ƙarya suke. To saboda haka Ibnu Taymiyyah a nan ba yana gaya maka abin da ake bashi labari ba ne, a'a, abin da ya gani da ido ne. Shi yasa ya ce maka fa hadha kulluhu mawjudun kathiran, da yawa akwai wannan. Lakin minan nasi man ya'lamu anna hadha min ash-shaytan. Sai dai cikin mutane ga magarin jama'a akwai waɗanda suka sa gane cewa wannan daga shaytan ne, wannan duka aikin shaydanu ne. Saboda haka wannan abun baya yardar, baya yaudarar su, baya rudar su.
Wa annahu min as-sihri, suka gane cewa wannan sihiri ne kawai, ba gaskiya ba ne. Wa anna dhalika hasala bima qalahu wa amilahu min as-sihri, kuma abin da ya faru ɗin nan na ban mamaki da suka gani ya faru ne saboda abin da ya faɗa ko ya aikata na sihiri, shi yasa abin ya faru. Saboda haka ba zai ruɗe su ba. Wa minhum man ya'lamu anna dhalika min al-jinn, daga cikin su akwai wanda ya san cewa wannan abin daga aljanu ne. Ya wa yaqulu, amma duk da ya san cewa aljanu ne suke masa wannan hidimar, su kawo masa abinci, su kawo masa gwalagwalai, su kawo masa azurfa, su kawo masa kaza, su kawo masa kaza, duk ya sani aljanu ne ke masa wannan, amma sai ya riƙa nuna wa mutane cewa karama ce Allah ya bashi. Wa yaqulu hadha karamatun akramana bi taskhir aljinn lana, wannan karama ce Allah ya mana ta yadda ya hore mana aljanu mu sarrafa su. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi kowa karama, shine wanda Allah ya bashi girman da bai ba kowa ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi da'awar hore aljanu ya dinga sa su su yi masa hidima ba. Ba na jin asira an taɓa karanta muku wani abu irin wannan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wasu aljanu suna sa masa aiki. Annabi bai yi wannan ba. Duk abin da zaka ji na aike sai dai a ce ya kira Aliyu, ya kira Abu Musa, ya kira waye, ya aike shi. Duk wani aiki sai dai kira sahabbansa ya sa shi. Sawa'un abin da ya shafi leƙen asiri ne ko da'awa ko yaƙi, sahabbansa yake sawa. In akwai wanda zai juya aljanu ya hore, Allah ya hore masa su, annabi ne. Dan shi yafi kowa wannan matsayin. To amma saboda addu'ar Annabi Suleiman, saboda addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sanda ya shaƙi shedani, amma ya sake shi. Yace ya tuno da addu'ar Annabi Suleiman. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sakhara aljanu ga hidimarsa ba, babu wannan, babu wannan. Duk karatun mutum ba zai kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kuma ga sunan akwai sahabbai aljanu da yawa. Wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran. Sahabbai ne da suka musulunta, aljanu ne sahabbai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Kamar shi yanzu ya zo ya abin da Annabi Suleiman ya yi addu'a ya ce la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah kuma ya anshi addu'arsa. Shi yanzu ya zo ya keta wannan addu'ar, ya karya ta, ya zama shi ma yanzu yana iya sarrafa aljanu. To sarrafa aljanun Annabi Suleiman alayhi salam sarrafawa ce ta wanda Allah ya bashi iko a kansa. Saboda haka yana juya su, yana umarnin su, yana hora su in sun yi laifi. Amma shi wannan sarrafawa ce ta su musu hidima su yi masa, ba da walbana walbaka ne. Saboda haka kai mun hidima ni ma in maka. To hidimar da zai musu shine bautar su, shine bauta musu, ya rabu da Allah, ya rabu da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su kuma za su yi masa. To kaga wannan ba irin ta Annabi Suleiman bace. Annabi Suleiman tsayawa yake sa su aiki, har ma su ya mutu a tsaye bai san cewa ya mutu ba, su yi ta aiki, sai daga baya su gane cewa ashe ya mutu. Su ce da sun san gaibu ba za su zauna cikin azabar irin wannan azaba mai wulakantarwa ba. To ashe kaga wannan ba irin wannan ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Wannan su ne suke bautar aljanun, su suke hidimta aljanun. Aljanun kuma suna ɗan ba su wani abu na albashi. Kamar ka ɗauki wani yaro ne na maka aiki kana ɗan biyan sa. Haka suke tsakaninsu da aljanu. Amma sai su riƙa gaya wawaye cewa wannan karama ce. Wa minhum man la yadhunnu ulaika al-ashkhas illa adamiyyin aw mala'ika. Akwai kuma wasu saboda wauta ba sa zaton cewa waɗannan mutanen da suke gani ba mutane ba ne, aljanu ne, shaidanu ne. Sai su riƙa zaton cewa ‘yan adam ne ko mala'iku ne, haka suke ɗaukan su. Ce ‘yan adam ne, wato annabawan da suka gabata ne, ko Annabi Isa ne, ko Annabi Iliyasu ne, ko annabi ne shi da kansa, ko cikin sahabbai Abubakar ne, ko Umar ne, ko wanda daga cikin waliyansu ne, haka suke ɗauka. Ko kuma wani mala'ika ne Allah ya turo musu ya yi musu hidima saboda wauta. Fa in kanu ghaira ma'rufina, in suka ga ba su gane su ba, qala haula'i rijalul ghaibi, sai ce wannan rijalul ghaibi ne, mazajen gaibu ne.
Wato su ne aljanu. Saboda haka sai ya tafi akan cewa aljanu ne waɗanda suke masa hidima. Wa in tasammau faqala hadha huwa al-Khadir, kuma suna da suna, ya san su da sunayensu, sai ce to wannan al-Khadir ne, da suna cewa waliyi ne kuma yana nan yana yawo a duniya tun daga lokacin Annabi Musa. Sun ce ma ai tun kafin Annabi Musa ai yake duniya, ya dai zo Annabi Musa aka ce je haɗu da shi, kuma yana yawo ne a cikin tekuna na duniya, wato can cikin teku yake yawo. Kaga in ka karyata mutum sai ce to ka je ka duba ga za ka gan shi ko ya tura ka inda ba za ka iya zuwa ba. To saboda haka sai ce yana nan har yanzu da ransa, kuma yana nan yana yawo. Saboda haka in ka isa sai ya bayyana gare ka. Wanda mu muka ce wannan ƙarya ce. Annabi Khadir na farko ba waliyi ba ne, annabi ne. Ma'ana ya fi matakin waliyi. Su suna kiran shi waliyi dan su fifita shi akan annabta, su fifita walittaka akan annabta. Tunda in aka ce Annabi Musa ya je ya karatu wurin Al-Khadir, shi annabi ne ulul azmi, shi kuma wannan waliyi ne, kaga kenan waliyi ya fi annabi. Shine dalilin da yasa suke nacewa akan sai an ce da shi waliyi ba annabi ba. Mu kuma muka ƙi yadda, muka ce annabi ne. Saboda haka annabi dukkan su daga Allah subhanahu wataala suke karɓar umarni. Duk wanda daga Allah yake karɓar umarni to wahayi ne ake masa. Wa ma fa'altuhu an amri, ba haka ya ce ba? Wa ma fa'altuhu an amri, kaga ba wai da gaban kaina ne ba, Allah ne ya sa ni. To wannan shine annabtar ai. Saboda shi ma annabi ne. Sannan kuma yayi zamanin sa ya rasu. Maganar cewa yana nan har yanzu a duniya kenan yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma baka taba jin labarin cewa ya halarci majalisar Annabi ba. Zai yiwu wani yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musulmi, kuma Annabi ya gama rayuwarsa, yayi yaƙe-yaƙe, yayi abin nan, bai taba zuwa ya ziyarce shi ba, bai taba zuwa ya zauna gaban sa ba, bai taba zuwa ya karanta wani abu a gunsa ba. Wannan in suka yi wa wannan Khadir cewa haka yake, kaga sun ma cuce shi, sai ya shari'a da su gaban Allah. Wato ku yi da'awar yana nan dare, Annabi ya zo ya gama rayuwarsa, ya gama jihadinsa, shi ko da rana ɗaya bai taɓa zuwa taimake sa. Wanda kuma ba wannan ne alkawarin da Allah ya da annaba ba. Ya yi alkawari da su kan cewa in dai Annabi ya bayyana a lokacin suna da rai, sai sun zo sun yi imani da shi, sun taimaka masa. La tu'minanna bihi wa la tansurunna. To ta ya za a yi annabawa duka Allah ya alkawari da su cewa za su fito su yi imani da Annabi su taimake shi, amma ce Khadir shi yana da yana yawo a duniya, ya hau tsaunin nan ya sauka ya je wannan daji, bai taɓa zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ba, bai taɓa taimaka masa a wani jihadinsa ba, sai yanzu kuma ya zo yana haɗuwa da wasu waliyai. Waliyan suka fi daraja a gunsa sama da Annabi. Saboda haka babu shi. To sai kawai waɗannan shaiɗanin tunda sun yarda cewa waɗannan mutanen sun yarda Annabi Khadir yana ne yana yawo, sai shaidani sai ya bayyana sai ya ce masa shine Khadir, sai ya ce masa shine Khadir, shine Halliru. Cewa hadha huwa Ilyas, ko kuma ya ce masa shine Ilyas. Shi ma Ilyas suna cewa ya sha ma'ul hayati, saboda haka shi ma yana nan da ransa. Annabi Ilyas shi ma yana nan da ransa, bai mutu ba. Shi ma waɗannan waliyan suna samun sa'ar ganinsa, haka suna haɗuwa da shi jifa-jifa, wanda ya kai matsayin ya haɗu da shi yana haɗuwa da shi. Wa hadha huwa Abubakar wa Umar, ko kuma ya ce wannan Abubakar ne, wannan Umar ne. Cewa Abubakar da Umar dukkaninsu sun rasu, sun koma ga Allah, kuma kabarinsu yana nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zuwa ziyararsu. Amma su a gurinsu cewa waɗannan bayan Allah suna fita daga kabarburansu su fita su tafi yawo. Saboda haka za ku zo ku yi ta ziyara kuna salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Abubakar, ya Umar, da ashe ba kowa ma, duk sun tafi ma, ashe kai babu kake wa sallama. In ka je umara ka ziyarci kabarin Annabi, ka ziyarci kabarin Abubakar da Umar, ka yi musu sallama, ta yiwa baka je a lokaci ba, sun tafi wani gari. Zai iya ce maka ma sun tafi maulidi. Wa hadha huwa Sheikh Abdul Qadir, ko ce maka shine Sheikh Abdul Qadir.
Shine Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir ibn Musa ibn Abdullah al-Jili, wanda ya fi shahara da Jilani Alhambali. Malami ne babba kuma zahidi kuma faqihi. Ba wai yadda ake soranta shi ba a matsayin wani ƙasar gumin dan biɗa mai bautar kabari, a'a, shi ba haka yake ba. Yadda ka san dai Annabi Isa da Kiristoci. Annabi Isa yana da laifi, amma me Kiristoci ba su faɗa a kansa? Su kira sunan shi, su ce masa Allah, su ce masa dan Allah, su ce kaza, su ce kaza. Wannan duk ba zai shafe shi ba. Wa kuntu shahidan alaihim ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in. Sanda nake nan na sa ido, ba wanda ya bauta mu. Na gaya musu cewa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine ubangiji na, shine ubangiji, shi za ku bauta. Kamar lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa, kenan ba wani kuma abu da za a zo a ce shine yayi sakaci. A'a. To haka nan shi ma Abdul Qadir Jailani, shi ma san da da ransa babban malami ne, malamin fiqh ne, malami ne na zuhudu, yana bin mazhabar Hanabila, mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, shugaban Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Sauraka akan wannan ya rayu. To daga baya masoyansa aka yi ta ɗan ƙirƙiro wasu abubuwa kaɗan kaɗan, abin ya girma. Zaka kuma yi dinga ƙirƙirar karamomi iri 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 iri, ana ta jingina masa wanda ba ruwansa. Shi yasa za mu ga Ibn Taymiyyah yana cewa min a'zami mashayikh amran bil iltizam shar'i. A zamaninsa yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kan cewa a rungumi shari'a, a riƙe shari'a, a riƙe bin umarnin Allah da haninsa. Aksar ahli zamanihi amran bil iltizam shar'i al-amri wal amri wan nahyi. Haka Ibn Taymiyyah yake faɗa a kansa. To sai wani ya bayyana kawai sai ya ce masa shi Shehu Abdul Qadir ne, saboda ya kula cewa waɗanda da suka dawo daga baya suna jingina kansu da Sheikh Abdul Qadir sun saki hanyar da Abdul Qadir ya rayu a kanta. Wanda zai ce baya bai ji ana cewa Shehu Tijjani ba, shi Shehu Tijjani daga dan baya baya ne, shi daga baya zo. Lokacin Ibn Taymiyyah ba a yi wani Shehu Tijjani ba. Saboda haka baya ba za ka ji magana a kansa ba. Mu ne dai yanzu in za mu yi magana sai mu ce Shehu Tijjani, saboda mu mun zo ya zo. Aw Shaykh Adi, ko kuma Shaykh Adi, Adi ibn Musafir, shi ma mutumin kirki ne. Shi ma tare suke da Sheikh Abdul Qadir, mutumin sani, kuma shi ma mutum ne mai yawan ibada da yawan bautar Allah. To amma daga baya mabiyansa suka karkace, suka zo suna kudurce wasu aƙidu miyagu a kansa, irin dai yadda mabiyan Abdul Qadir ɗin suka yi, shi ma haka nasa suka yi. Wanda duk ya koma karatun Al-Wasiyatu Kubra zai ji magana akan wannan mutanen Adi ibn Musafir, kusan akan ta ne yayi wannan Al-Wasiyatul Kubra. Aka koma karatun za a gan shi. Amma shi kamar Ibn Taymiyyah yake cewa kana rajulan salihan, shi Adi ibn Musafir mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Sai dai walahu atba'un salihun, yana da kuma mabiya na kirki. Wa min ashabihi man fihi ghuluwun azim, amma daga cikin mabiyansa akwai waɗanda suke da guluwi, wuce gona da iri, yablugu bihim ghalidhal kufri, wanda yake kai su ga mummunan kafirci. Saboda haka a cikin mabiyansa aka samu irin wannan. Yawwa, shi ma shi Abdul Qadir mi magana a kansa sosai a cikin karatun al'ubudiyya. Ana so a koma karatun baya, duk za a ji magana akan waɗannan bayan Allah. Saboda haka muna girmama su ƙwarai da gaske, kuma muna musu addu'a abin da suka yi na ayyukan alkhairi Allah ya karɓa musu kurakuransu, kuma Allah ya yafe musu. Aw Sheikh Ahmad Ar-Rifa'i, ko kuma Sheikh Ahmad Ar-Rifa'i, Ahmad ibn Ali ibn Ahmad Ar-Rifa'i, shine wanda ya assasa ɗariƙar Rifa'iyya, wacce Ibn Taymiyyah ya zo ya same su a nan Dimashq, suka bayyana a nan Dimashq, wanda suka yi ta artabu da shi a wajen harkar biɗa da sauransu. To sai su bayyana ga mutum, su waɗannan shaiɗanun sai su ce da su, Sai su ce da mutum ko ce Abdulkadir ne ko Adi ibn Musafir ne ko kuma Ahmad Rifai aw ghairu zalika, ko wani haka, zanna anna al-amra kadhalika. Shi kuma wanda aka bayyana gare shi din sai ya zaci cewa eh, da gaske ne waɗannan mutanen da aka faɗa ɗin, eh, lalle su ɗin ne. Shikenan sai ya tafi yana cewa ya haɗu da wani. Sannan idan an bashi wani wuridi ko wani umarni ko wani salati, shikenan sai ya riƙe shi, ya kira mutane akan sai fifita shi akan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abun su cewa waɗannan mutanen kirki ne, su suka zo masa da wannan salatin, su zo maka da wannan wuridin, da wannan azkarin, da wata kaifiya ta musamman, a ce ka karanta kaza a lokaci kaza, kaza a lokaci kaza. To duk wannan aikin shaidanu ne, saboda sun san cewa wannan yayi wato ya kishiyanci sunnar Annabi ne, sun kawo shi ne don wato rushe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su batar da ita. Fa huna lam yaghlat lakin ghalita aqluhu. Shi wannan mutum da ya ce ya gamu da wani, ya gamu da wani, ya gamu da wani, shi wannan wali ba kuskure ya faɗa ni cewa ya gamu da shi ba, ya gamu da shi din gaskiya ne, amma hankalinsa ya yi kuskure, saboda hankalinsa ya tafi da bisa yadda da cewa waɗannan da aka ambata ɗin su ɗin ne, tare da cewa kuma ba su ba ne. Haythu lam ya'rif anna hadhihi shayatin, hankalinsa ya yaudare shi, bai iya gane cewa waɗannan shaidanu ba ne. Tamassalat ala suwari haula'i, shaidanu ne suka fito a cikin kamannin waɗannan mutane, shaidanu ne suka fito musu a cikin kamannin na waɗannan mutanen, suka ce musu su ne. Mala ya ce wa kathirun min haula'i yadhunnu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nafsuhu aw ghayruhu min al-anbiya'i aw as-salihin ya'tihi fil yaqadha. Yace da yawa daga cikin irin waɗannan batattun sukan yi tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ma zai iya zuwa musu a farke, ido biyu su gan shi, ko kuma wani daga cikin annabawa ko wani daga cikin salihai zai iya zuwa wa ɗayansu ido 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 buɗe, saboda haka ya gan shi. Shi yasa suke da'awar cewa sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri kaza bayan shekara 1000 da wani abu da barinsa duniya, sun gamu da shi kuma ya ba su ɗariƙa. Sai ce sun gamu da shi ya ƙazatan lama nama. Da ya ce ya ƙazatan bai isa ba, sai da ya ce lama nama, don kaka yi wa ya ƙazatan ɗin tawili. Ce ya ƙazatan lama nama, a farke ba a bacci ba. Saboda haka ya gamu da shi a guri kaza, ya ba shi salati, ya ba shi ɗariƙa, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama isar da saƙo, ya gama da Allah ya kira shi ya ce isar da duk saƙon da na aiko maka. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Ya kai wannan manzon, ka isar da abin da aka saukar maka, in baka yi ba baka isar da saƙo ba. To ya halatta wani mai riƙa jin cewa akwai wani abu da Annabi ya ɓoye, sai bayan shekara 1000 da wani abu ya bayyana kuma ya gaya ma wani? A lokacin can bai isar ba, bayan kuma Allah ya ce in baka yi ba baka isar da saƙon Allah ba. Annabi bai bar duniya ba sai da Allah ya ba da shaida cewa ya gama isar da komai, komai ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. A yau ranar Arfa, ranar Juma'a da bai ke tsayo Arfa, a yau na cika muku addini. Addini ya cika, duk abin da aka ce ya cika, ka zo da wani abu to ƙasa zai zube. Ka cika kofin ka da shayi, ka ɗauko wani abu ka zuba ka gani, zube zai ba zai zauna ba. To mu abu addini ya cika cif cif, ba masa ka tsinke. Wa duk wani abin da za ka yi tunanin cewa rahama ce, ni'ima ce ga musulmi, an cika mana shi a ciki. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan shine musulunci, kuma shi ne ya muku da shi. Duk wani abu da zaka zo da shi ba wannan ba, to Allah bai yarda da shi ba. Da wannan ya yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa. Shi kansa manzo Allah ya tsara sahabbansa a hudubar sa yake cewa ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, Allahumma fashhad. Na isar, na isar, Allah kai shaida. Ya kafa Allah shaida akan cewa shi fa ya isar. To sai wani daga baya sai zo ce bayan shekara 1000 yana yawo a daji sun haɗu, ya bashi wani abu.
Saboda ka ya zo ya kira dandazon mutane a zo a ce a yi wannan shi ne addini. Ba zai zo zai yiwu ba. Mai hankali ba zai saurari wannan ba. Wa man yara zalika inda qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam aw shaykh, ko ya zo kabarin annabi sai ce ya ga annabi ya fito masa, ya fito sun gaisa. Ko wanda yake cewa wai da ya je zai abin da annabi ya miƙo hannunsa da kabari suka gaisa, annabi ya mai da hannunsa. In kana so ka ga wannan haukan, ka je ka ɗauki Jami'u Karamatul Auliya na Sharani, Abdulwahab Sharani, za ka ga irin waɗannan ƙarerayin. Ce shi duk sanda ya je ziyara annabi, to annabi bai ko hannu yake su gaisa. Aw shaykh, ko kuma wannan shehin. Wa huwa sadiqun fi annahu iyyahu man qala innahu an-nabiyyu aw shaykh. Gaskiya ne, wannan din shine ya gaya masa cewa shi annabi ne kuma shi shehi ne. Gaskiya ya faɗa. Yayin da ya zo ce muku ya ga wani ya ce da shi shine annabi, ko ya ga wani ya ce da shi shine shehuwa ne, gaskiya ya faɗa, ya gan shi din, ya gaya masa shi shine annabin, kuma ya gaya masa cewa shine shehi, ba ƙarya ya gaya muku ba. Aw qila lahu zalika fihi, ko kuma an gaya masa cewa wancan da ka gani ya zo kun gaisa kaza kaza annabi ne, ko wancan da ku gani ya gaisa da kai shehi ne. Lakin galita, sai dai yayi babban kuskure, haisu zanna sidqa ulaika, masu gaya masa haka din yadda gaskiya suke gaya masa, nan kuskuren yake. Amma tana yiwa din ya ga waɗannan shaidanin kuma sun zo sun masa ƙarya, sun gaya masa su ne kaza su ne kaza, shi kuma yadda. To shine malam ya ce wallazi lahu aqlun, ce duk mutum mai hankali, duk mutum mai hankali ya'lamu anna hadha laysa huwa an-nabi, ya san cewa wannan da ya fito ya ce masa annabi ne ba annabi ba ne. Laysa huwa an-nabi taratan lima yarahu minhum min mukhalafati shari'i, saboda abin da zai gani daga gare su na saba wa shari'a. Ba zai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ya saba wa shari'a ba. To kuma waɗannan da suke zuwa suna yin abin da suke yi, za a gansu sun zo da wani abin da ya saba wa shari'a. To ta yaya zai yarda cewa annabi ne? Abdulkadir lokacin da wani ya bayyana, wani shaidani ya bayyana gare shi ya ce shine Allah, kuma ya halatta masa komai, ya ce tafi can maƙaryaci, maƙaryaci, maƙiyin Allah. Aka tambaye shi aka ka gane ba Allah ɗin ba ne, ya ce ya zai Allah ce ya halatta min komai. Ai daga cewa in je ya halatta min komai na fahimci ba Allah ba ne. Allah ya saukar da shari'a, ya kira wa duka annabawa su bi shari'arsa. Ni kuma kawai sai ina da Abdulkadir sai a ce an halatta min komai. Ai daga nan ya gano cewa ba wani abin nan ba ne. To kaga in wani batacce ne da Allah ya nufi shi da bata, shikenan an ba shi cikakken lasisi. Daman can yana damfarar mutane, kaga yanzu ya ƙara samun wata ƙofa da ƙarfinsa saboda duk an halatta masa. Yana yin ƙarya, yanzu ya samu hujjar yayi ci gaba da ƙarya. Misla an ya'muruhu bima yukhalifu amra Allah wa rasulihi, su zo su umarce shi da abin da ya saba wa umarnin Allah da manzansa. Duk sanda za su zo masa da wani abin da ya saba wa umarnin Allah da manzansa, za su gane cewa waɗannan ba za su zama waɗancan bayan Allah ba. Wa taratan ya'lamu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ma kana ya'ti ahadan, akwai wata wa'ana ba anamu ba bai kamata da ita ba. Wa taratan ya'lamu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma kana ya'ti ahadan min ashabihi ba'da mautihi fil yaqظa. Lokaci ko mutum zai gane cewa ba annabi din ba ne, saboda annabi bai kasance yana zuwa wajen wani ɗaya daga cikin sahabbansa ba a farke bayan komawarsa ga Allah. Ɗauko sirar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, mafi girman littafin da ya tattara tarihin sahabbai shine al-Isaba fi tamyiz sahaba, da sahabbai waɗanda suka ya tabbata sahabban ne, da waɗanda ba aka sa su a cikin sahabbai bisa kuskure, da waɗanda suke ƴan ƙanana lokacin da annabi ya rasu suna ƴan ƙanana, duka ya tara su a guri guda ya yi littafi sunan shi al-Isaba fi tamyiz sahaba. To ka ɗauke shi daga farko har ƙarshe, ba za ka ga wani sahabi ana maka labarin cewa bayan ma'aiki ya koma ga Allah ya je ya ziyarce shi ba.
Ko sun haɗu, babu shi. Don ku akwai wata al'umma kuma da take mafi alkhairi, ita ce wannan al'ummar. Al'umma sahabbai. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Khairun nas alladhi bu'istu fihi, al-qarn alladhi bu'istu fihi. Nabi ce mafi alherin mutane su ne waɗanda suka rayu tare da ni, sannan waɗanda za su zo bayan su, sannan waɗanda za su biyar su. Saboda haka sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina babu waɗanda suka kai su tsarki a cikin wannan al'umma. Babu wani wali da ya kama kafarsu a walittaka. Amma babu wani ɗaya da cikinsu da aka taɓa samun cewa ya yi da'awar wai sun ido ido biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan komawa shiga Allah, sai dai a mafarki. Sai dai a mafarki. Amma ya ce ya ƙazatan lama namun, babu shi. Amma wasu daga baya su zo kawai su ce ai shi ya ga Annabi ya ƙazatan lama naman, kuma ya haɗa masa wasu rundai, ya ba shi wata ɗariƙa, ya ce a zuwa bi. Kuma shi kenan sai a aje ta Annabi a tashi. To mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Shi ne Ibn Taymiyyah ce duk mai hankali, allazi lahu aqlun, wanda da yake da hankali ba zai yarda da wannan ba. Saboda babu wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya taɓa bayyana gare shi. In akwai wani wanda yake ya cancanci wannan, Abubakar ne, sai Umar, sai Usman, sai Ali, sannan sauran al'asharatul mubashirin bil janna, sannan waɗanda suka yi halarci yaƙin Badar, sannan ashabul bai'a, bai'atul ridwan. To akwai waɗanda suka cancanta, suka fi kowa cancanta, waɗannan ne. Amma ba ɗaya daga cikinsu da yawan nan da'awar ta ƙarya. An kuma samu ‘yan fitintunu da ‘yan rashin fahimtar juna a bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana abin bai bayyana ba yayi hukunci, ya ce wane kake da gaskiya, wane kai ne baka da gaskiya. An samu saɓani tsakanin Sayyidina Abubakar da ‘yarsa Fatima. Wannan babban babban abokinsa ne kuma surukinsa, kuma wanda ya fi so. Wannan ‘yarsa ce wanda ita ce kowa so. Suka samu saɓani. In akwai sanda Annabi zai bayyana yayi sulhu, ba nan ba ne? Amma sai ba su su yi saɓani ya ki fitowa, sai daga baya je bayyana a daji ya gurin wani mutum. Ai babu daraja Annabi Allah. Aka zo aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha. Sayyidina Ali nan dan uwansa ne, sirikinsa ne. Sannan Nana Aisha ita ce matarsa da ya fi so. Aka zo aka samu har yaƙi aka yi, aka zubar da jini, duk bai fito ya sulhu ba sai daga baya. Ai akwai rashin darajta waɗannan bayan Allah ba. In akwai lokacin da ya kamata a ce yana fitowa ƙarara ana ganin shi, a wannan lokacin da ya kamata ya fito. Aka zo aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, aka yi kashe-kashe, aka zubar da jini mai yawa, bai fito ba. Lokacin da aka zo ake rikici da Husaini, da ba sai bayyana ba, ce wannan jika na ne, kan kashe shi, akwai wanda zai taɓa shi? Duk bai bayyana ba sai daga baya. To sai ce mai hankali zai gane wannan. Ce wa taratan ya'lamu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ma kana ya'ti ahadan min ashabihi ba'da mautihi fil yaqظa wala kana yukhatibuhum min qabrihi. Babu kuma wanda ya taba cewa ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi magana baki da baki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taba cewa, la Abubakar wala Umar wala Usman wala daga cikin tabi'ai wala su Imamu Malik, wanda kullun darasin sa ne yake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ka taba jin an ce ya je yayi wa Annabi magana? Fa kaifa yakunu hadha li? To mai hankali zai ce to ya za a yi ni haka ta faru da ni? Wato duk mai hankali ko da irin wannan za ta bayyana gare shi, wani ya bayyana gare shi ce ni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ce Annabi da bai taɓa bayyana ga kowa ba ga kowa ba sai ni? Ce daga nan za su ci kai shaidani ne. Yana faɗar haka kuma zai bace. Wa taratan ya'lamu anna al-mayyit lam yaqum min qabrihi, kuma ya sani, zai sani wani lokaci ta hanyar matacce ba a tashi daga kabarinsa, wanda duk ya mutu sun ba yawmal qiyamati tubasu, ko sannan ranar alkiyama za a tashe ku. Saboda haka ba za a tashe su ba sai alkiyama ta yi. Saboda haka wanda duk aka binne shi a kabari yana kabarinsa, ba zai tashi da kabarinsa ba ya fito ana ganinsa sai alkiyama kuma ta tashi.
Wa anna ruhahu fil janna, ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana aljanna, la tasiru fid dunya hakaza, ba za ta yawo a cikin duniya haka ba, ta dawo ta je can, ta je can. Saboda haka duk wannan hanyoyi ne da zaka gane cewa wannan mukashafar da suke da'awa da ƙarya ce, ba ta ciya ce, ba ta gaskiya ce ba. To Ibn Taymiyyah zai ci gaba da ba mu labarin irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, wanda shi ya gagga wasu, wanda kuma ya ja hankali ƙwarai da gaske akan cewa bai kamata mai hankali, wanda Allah ya bashi hankali ko bai da ilimi, ya ruɗu da wannan abin da shaidanu suke nunawa waɗanda suke ƙoƙarin ɓatar da su. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, da muka da kuskure, Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.